Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mutanen da suka fi alkhairi a cikin 'yan adam. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Jigawa kuma za ku ji yadda jami'an rundunar suka kame wasu 'yan maye da ake zargin sun banki ƙwaya, sun kuma yi sanadiyar wani haɗari da ya ƙone wani gida ƙurmus. Idan kuma shirin ya tsallaka ƙasar Koriya ta Kudu, za ku ji yadda wani haɗarin jirgin sama ya laƙume rayukan fiye da mutane 100. Muna nan tafa da rahoto kan yadda ake samun yawaitar ƙaruwar gidajen abinci a nan jihar Kano, yayin da mata ke kokawa kan yadda mazajensu ke biye wa irin waɗancan gidajen abinci su ci su tatil su dawo gida suna gyatsa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafi ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Gaskiya ina jin datan nan bata da ƙarfi. Ɗazu fa na saka ta, amma kaga wayar sai wani makalewa take.
Magani, yo ai ta ƙare. Na gaya miki in dai data kike so mai ƙarfi da daɗewa sai FSB data.
To ta ya zan dinga samun FSB data?
Ki sauke manhajar FSB data ta Play Store ko App Store akan wayarki. Daga nan za ki iya sayan data mai inganci komai yawanta ta kamfanin MTN, Glo, Airtel, Nine Mobile da sauran kamfaninnikan waya.
Shikenan, kaga na samu madogara a sabon shagona na communication da zan buɗe.
Ai ba ke kaɗai ba, dukkanin masu communication center da ke son fita kunyar kwastomomin su ka sa wa mutum data ya jima yana tasarrafi bata ƙare ba, to sai ta kamfanin FSB data. Bugu da ƙari, ta amfani da manhajar za a sayi data, lokacin kira wato airtime, biyan kuɗin kallo da sauransu. Akwai kuma garaɓasar ragi na kashi 3 zuwa 4 ga dukkanin sayayyar da aka yi.
A'a, ba ni adireshi.
www.fsbdata.com ko ki kira 08087093983.
La, kaga ta sauka, sauri kamar walƙiya.
FSB data kenan.
Muna gabatar muku da kamfanin Magazman waɗanda suka yi fice wajen sayar da motocin tirela, DAB, Volvo, Ford, Ho, Sino, fuel tanker, gas tanker da kuma body na kowace irin tirela. A ɓangaren motocin masu aikin construction kuwa suna sayar da bulldozer, excavators, grader, loaders, cranes, palace da water tanker, motocin ɗaukar ruwa da dukkanin nau'in motocin ɗiban ƙasa ko yashi wato tippers. Ina kamfanoni da hukumomi da waɗanda suke haɗa manyan motoci tirela na ɗaukar kaya. Haka suna sayar da iyakai ko kuma iya body. Sayan ɗaiɗai ko sari, ku garzo kamfanin Magatman domin ku gwangwaje da motoci masu ƙarko da aminci. Kamfanin Magatman kamfani ɗaya tilo da ya shahara wajen kawo irin waɗannan nau'in motoci wanda babu je ka dawo bisa garanti na ingancin motocinsu. Haka suna sayar da spare part na nau'in waɗannan motoci masu kyau da kuma inganci. Magatman Motors suna da sababbi gadagal a leda, akwai kuma tuwaris, duka kuma a farashi mai rahusa. Kamfanin Magatman suna nan a gini mai lamba 120 Ɗan Ladi na Sidi, hannun tohowa daga ɗorawan na Abba kan titin Maiduguri, ko kuma a tuntuɓe su akan 08067957545 ko 08033395299 ko 09024444241. Muna maraba da ku.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum kuma shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, inda yau rahoton na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana mutanen da suka fi alkhairi a cikin 'yan adam. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Idan muka duba hadisi na 4391 na Sahihul Jami wanda aka karɓo daga Anas radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ɗan adam mai kuskure ne, kuma mafi alkhairi a cikin masu kuskuren su ne masu tuba. Ahmad da Tirmizi da Ibn Majah da Darumi ne suka rawaito hadisin. Abin fahimta a nan shine tuba kowa da kowa ya kama, sannan kuma tsani ne da zai sa alkhairinka ya fi na waɗanda ba Sa tuba daga cikin mutane. Hadisin na ƙara fito da duk ɗan adam fa tare yake, bai cika goma ba, domin kada ka sa kanka a matsayin tsarkakakke kana ganin waɗansu nau'in mutane ne kawai masu kuskure. Allah ka ba mu ikon yawaita tuba, domin hanya ce da za ta sa Allah ya so mutum. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada, ya kuma sa mu dace. Can daga jihar Jigawa kuma, rundunar 'yan sandan jihar ce ta yi nasarar kame wasu mutane biyu, har ma kuma ta ce ta fara zurfafa bincike a kansu bisa zarginsu da laifukan haddasa haɗari da ya yi sanadiyar ƙonewar wani gida ƙurmus da ma motar da suke ciki. Tun da farko dai binciken farko ya gano cewa mutanen da suka haɗar da Muhammad Galadima mai shekara 32 da kuma Abdullahi Abubakar Saddiq mai shekara 41, mazauna Mobile Quarters da ke birnin na Dutse, sun sha sun yi mankas ne, sannan ake zargin sun hau wata mota ƙirar Corolla sun kuma yi gudun wuce sa'a, daga bisani kuma ake zargin sun birma wani gida, nan take kuma gidan ya kama da wuta, inda bayan tseratar da wata mata da 'ya'yanta, gidan da motar suka ƙone ƙurmus. Kawo yanzu dai tuni rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa ta sha alwashin gurfanar da mutanen biyu da zarar bincikensu ya kammala, kamar yadda kakakin 'yan sandan rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, DSP Shisu Lawan Adam, ya shaidawa Taska.
Mun kuma fara bincikar su, inda shi Muhammad Galadima tabbatar da cewa wannan mota irar Toyota Corolla tasa ce, ya kuma ba mu Abdullahi Abubakar Sadiq ya tuka wannan mota, kuma ya tabbatar da cewa ya san bai iya motar ba, ya ba shi ya tuka motar, sannan kuma suna halin maye. Don haka za mu ci gaba da bincikenmu, wanda kuma da zarar mun kammala bincikenmu za mu gurfanar da su a gaban alkali.
Fatan Taska dai matasa za su ankara domin gujewa shan ƙwaya mai sanya matasa hauka. Masalan magana dai kan ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya ta kuma ta mai kaya. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ma, rahotanni ne ke bayyana yadda rundunar ta yi nasarar kame wasu da ake zargin masu sara suka ne, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Khadija Lawan Sani.
Rundunar 'yan sandan jihar Adamawan ita ce ta tafke waɗanda ake zargi a yayin wani sumame da suka kai, inda kuma suka yi nasarar tafke wasu 'yan ƙungiyar da ake zargi da sara suka da ake yi mata laƙabi da Shila, a yayin da suka je fashi da makami garin Yolan jihar ta Adamawa. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Adamawa, Sulaiman Nguroje, ya bayyana cewa jami'ansu sun sami sahihan bayanai cewa biyar daga cikin yaran da aka kama na yin fashi a kan titin Bishop da ke unguwar Jimeta a Yola, inda da zarar an ce garin Allah ya waye, to fa jama'ar da ke hada-hada a gurin ba su da kataɓus. Hakan ce ta sa jami'an tsaron suka yi amfani da wannan dama suka far musu, har ma suka yi nasarar kama mutum uku daga cikinsu, yayin da biyu suka cika rigunansu da iska. A cewar Nguroje, ya ce sun sami adduna da wuƙaƙe da wayoyi da katunan cirar kuɗi na ATM da babur mai ƙafa uku, wato a daidaita sahu. Ya ce yanzu haka dai waɗanda ake zargi suna hannu kuma ana ci gaba da gudanar da bincike. Da zarar binciken ya kammala za su girbi abin da suka shuka. Dama dai masu salon magana kan ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Khadija Lawan Sani Daneji a Taskar Labarai.
Idan kuma shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, jami'an rundunar ne suka yi nasarar kame wata mata da ake zargin tana da hannu wajen safarar makamai ga 'yan ta'adda, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Sani Muhammad Suleiman Hotoro.
A cikin wannan ƙoƙari da jami'an kan yi ne suka yi nasarar daƙume wata mata mai suna Shamsiya Ahadu mai shekaru 28 a duniya tare da abokin burmin nata mai suna Ahmad Husaini, wanda suka fada hannun rundunar sojin akan hanyar garin Badarawa da ke karamar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara, kafin ta kai ga sun cima burinsu na kai kayan makamai da aka kama su da shi da suka haɗar da alburusai masu rai kimanin 764.
Tare da maɗaukar harsasai guda shida da dai sauransu. Kuma dukkan waɗannan kayayyakin makaman da aka kama su da shi sun nufi wani daji ne a jihar ta Zamfara domin miƙa su ga sanannen ɗan ta'addan nan da ake yi lakabi da Bello Turji, wanda kuma cikin ikon Allah aka yi nasarar daƙume su, kamar dai yadda kwamandan da ke kula da kafafen sadarwa na rundunar Fansar Yamma, Lieutenant Kana Abubakar Abdullahi, ya bayyana. Ya kuma ce sun samu wannan nasara ne biyo bayan bayanan sirri da suka samu na zirga-zirga waɗanda ake zargi a yankin. Sani Muhammad Suleiman Hotoro a Taskar Labarai.
To Sani, sannu da ƙoƙari. To da yake kuma muna ban kwana ne da shekara ta 2024, a yanzu haka dai wasu alƙalima sun yi nuni da cewa fiye da mutane miliyan 2 ne suka gamu da sharrin masu garkuwa da mutane, yayin da wasu suka riga mu gidan gaskiya a hannun masu garkuwa da mutanen cikin wannan shekara ta 2024, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Bilkisu Isa Abubakar.
Sace-sacen al'umma na ci gaba da zama ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da harkar tsaro ke fuskanta a ƙasar nan, ƙasa mafi tattalin arziki da yawan al'umma a nahiyar Afirka. Ko a baya-bayan nan hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar da alƙaluman mutanen da aka sace a Najeriya a tsukin shekara ta 2024 da muke ban kwana da ita da suka kai sama da miliyan 2, inda yankin arewa maso yammacin ƙasar nan ya zama inda aka fi sace mutane da yawansu ya kai fiye da miliyan 1, sai kuma kudu maso gabashin ƙasar nan da yawan mutanen da aka sace a yankin ya kai sama da 110. Daga cikin sace-sacen da aka yi a shekara ta 2024 da muke ban kwana da ita, Taska ta rairayo guda shida mafi ɗaukan hankali a ƙasar nan. A farkon watan Maris ne aka tashi da labarin sace ɗaliban makaranta 280 a garin Kuriga da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Sai dai ɗaya daga cikin malaman da aka sace da ɗaliban ya rasu a hannun masu garkuwar. Ɗaliban sun shafe kwanaki 17 kafin hukumomi su kuɓutar da su. Sace marigayi Sarkin Gobir na Gawata Isa Bawa na ɗaya daga cikin sace-sacen da aka yi a shekara ta 2024 da muke ban kwana da ita, ya jefa al'ummar ƙasar nan cikin jimami. Sai dai kwanakinsa 25 a hannun masu garkuwar aka samu labarin rasuwarsa. A cikin watan Yuni ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da Hajiya Hauwa Adamu, mahaifiyar fitaccen mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara. Sai dai bayan shafa makonni 3 a hannun 'yan bindigar, Hajiya Hauwa ta samu kuɓuta. Sace 'yan mata shine garkuwar farko da aka yi a shekara ta 2024, inda 'yan bindiga a ranar 2 ga watan Janairu suka auka gidan su Nabiha suka sace ta da 'yan uwanta biyar da mahaifinta. Sai dai labari ya kai ga rasuwar Nabiha ita kaɗai a hannun 'yan bindiga, yayin da sauran 'yan uwanta suka kuɓuta. A cikin watan Fabrairu ne kuma 'yan bindiga suka sace akalla mata 53 da suka kasance 'yan rakiyar amarya. Sojoji sun kuɓutar da su tare da miƙa su a hannun gwamnatin jihar Katsina. A dai shekarar da muke ban kwana da ita ne masu garkuwa suka sace mutum 50 a Maradun ta jihar Zamfara, har zuwa wannan lokaci kuma babu labarin su. Muna fatan Allah ya ji kan musulman da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa mu shiga sabuwar shekara a sa'a. Bilkisu Isa Abubakar a Taskar Labarai.
To Bilkisu, Allah ya kare ɗaukacin haular musulmi. Can daga yankin Neja Delta ma, rundunar sojan ƙasar nan ce ta sanar da lalata haramtattun matatun man fetur, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Husaina Abdulrahman Abubakar.
Rundunar ta bayyana cewa ta sami wannan nasarar ne a wani sumame da ta kai tare da haɗin gwiwar takwarorinta a fannin tsaro a jihohin Rivers da Akwa Ibom da Delta da kuma Bayelsa. Muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na Runduna ta Shida, Laftanar Janar Jonah Ɗanjuma ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a birnin Fatakwal. Laftanar Ɗanjuma ya ce an kai sumamen ne a jihohi huɗu tsakanin ranakun 23 zuwa 29 ga watan Disamban da muke ciki. Ɗanjuma ya ce sun sami wannan nasarar ne sakamakon aiki da bayanan sirri da suka samu game da irin haramtattun.
Haramtattun ayyukan da ke gudana da ke yankin Baguma. Sannan sojojin suka gudanar da gagarumin sumame, lamarin da ya kai aka gano wani makeken tafki da kwale-kwale na katako mai ɗauke da litar man fetur na sata sama da 37,000. To Allah ya kyauta. Sai na Abdurrahman Abubakar Hausawa, Taskar Labarai.
Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Na kiran dukkan al'umma aje makaranta.
Ƙungiyar tsoffin ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati da ke unguwar Na'ibawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Na'ibawa Old Boys Association NOBA, tana gayyatar ɗaukacin 'ya'yanta zuwa babban taron da ya ƙunshi dukkanin ɗaliban chaptoci da suka kammala karatu a wannan makaranta, wanda za a yi shi a ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekara da misalin ƙarfe 10 na safe. Za a yi wannan gagarumin taro ne a makarantar sakandaren gwamnati da ke Na'ibawa, cikin makarantar kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kumbotso. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin. Wannan na a matsayin katin gayyata ga dukkanin 'ya'yan wannan ƙungiya da ke ƙarƙashin wannan makaranta. Sanarwa daga jami'in hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya, Usman Abdulkadir Franco, a madadin shugaban ƙungiyar Kabiru Hakilu.
Ilimi haskaka al'umma kaudin.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan, kaɗa mana takenta.
Haye, akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo ko yin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata, ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Namba wan, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan, kaɗa mana takenta.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To madalla. Can daga ƙasar Amurka kuma, a daidai lokacin da Amurkawan ke bikin Kirsimeti da na sabuwar shekara, sun wayi gari da alhinin mutuwar shugaban ƙasar na Amurka na 39 da ya mutu yana da shekara 100 a duniya. Usman Kabir Dirmin Zungura na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ko da yake dai masu azancin magana kan ce ba rabo da gwani ba, marigayi tsohon shugaban ƙasar ta Amurka na 39, Mr. Jimmy Carter, ya gamu da ajalinsa ne bayan shafa tsawon lokaci yana karɓar magani a asibiti tun a watan Fabrairu na shekarar 2023. Ɗaga tsohon shugaban ƙasar Mr. Chip Carter ne ya tabbatar da mutuwar mahaifin nasa, inda ya ce mahaifin nasa ya cimma sa'i ne da misalin ƙarfe 3:45 na safiyar Lahadin nan a gidansa na Plains da ke Georgia a ƙasar ta Amurka. Tuni dai marubuta a ƙasar ta Amurka suka wallafa rubuce-rubuce da ke yaban tsohon shugaban ƙasar wanda ya cika shekaru 100 gabanin mutuwar tasa. Marubutan dai sun bayyana tsohon shugaban ƙasar a matsayin wanda ya zamo zakaran gwajin dafi wajen kare haƙƙoƙin ɗan adam. Tsohon shugaban ƙasar dai ya mutu ya bar 'ya'ya uku da jikoki 11 da kuma 'ya'yan jikoki 14, inda ya rasa matarsa mai shekaru 77 a bara. Usman Kabir Durumin Zungura, Taskar Labarai.
Usman, ai dama kowanne mai rai mamaci ne. Can daga ƙasar Koriya ta Kudu kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda mutane 179 suka ƙone ƙurmus a wani mummunan haɗarin jirgin sama da ya afku. Wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A ranar 29 ga watan Disamban 2024, wani jirgin saman Jeju Air mai ɗauke da mutane 181 ya yi hatsari yayin saukarsa a filin jirgin sama na Muan a Koriya ta Kudu.
Jirgin ya zame daga kan titi ya bugi katanga, sannan ya kama da wuta. Nan take mutane 179 suka riga mu gidan gaskiya, yayin da mutane biyu suka tsallake rijiya da baya. Rahotanni dai sun ce kafin hatsarin, an yi gargaɗin yiwuwar afkuwar haɗarin da tsuntsaye za su iya haddasawa. Kafin afkuwar hatsarin dai, an gano bayan jirgin hayaƙi na fitowa, hakan ya sa direbobin suka yi saukar gaggawa. Shugaban riƙon ƙwarya na Koriya ta Kudu, Choi Sang-mak, ya yi alƙawarin gudanar da cikakken bincike da ɗaukar matakin gaggawa da kuma ɗaukar mataki don kaucewa afkuwar hakan a nan gaba. Kamfanin jirgin ya bayyana ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu tare da alƙawarin yin aiki tare da hukumomi don gano ainihin musabbabin afkuwar hatsarin. To fatan Taska Allah ya kiyaye gaba. Aishat Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To idan shirin na Taska ya ƙetara zuwa ƙasar Ethiopia kuwa, rahotannin ne yake bayyana yadda al'ummar ƙasar ke cikin ɗimuwa da alhini na mutuwar wasu fasinjoji har su 71 da haɗarin mota ya ritsa da su suka faɗa wani kogi, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Rabi'a ta Hallir Wailari.
Al'amarin mai matuƙar ban tausayi dai ya afku ne a gundumar Bona da ke ƙasar Ethiopia, inda fasinjoji har su 71 suka cimma sa'i sakamakon mummunan hatsarin motar da ya rutsa da su a Lahadin nan. Mai magana da yawun gundumar da ke kudancin ƙasar ta Ethiopia ya bayyana cewa a fasinjojin waɗanda baƙi ne sun faɗa wani kogi ne, kuma bayan motar ta nutse ma'aikatan ceto suka samu gawarwaki guda 71 waɗanda suka haɗar da maza 68 da kuma mata guda uku. Kawo yanzu dai tuni aka killace gawarwakin mutanen da suka riga mu gidan gaskiya, yayin da al'ummar ƙasar ke ci gaba da alhinin rashin da aka tafka. Rabi'atu Halluru Wailari a Taskar Labarai.
To Rabi'a, Allah ya ji kan al'ummar musulmi a duk inda suke, ya kuma kyauta makwanci. Idan kuma shirin na Taska ya dawo nan gida Najeriya ya kuma leƙa can garin Minan jihar Naija, rahotanni ne ke bayyana yadda ake zargin wasu 'yan daba sun yi wa wani tela kisan gilla, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Fatima Alƙasim Nuraini.
Jihar ta Naija na ɗaya daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan da ke fuskantar ƙalubalen harkokin daba, lamarin da ya sa wasu cikin al'umma ke zaman ɗarɗar, yayin da a gefe guda kuma hukumomin tsaro ke duk mai yiwuwa don ganin an inganta harkokin tsaro da zaman lafiyar al'umma. Rahotannin abin al'ajabin dai ya afku ne a unguwar Barikin Sale, Sabon Unguwa da ke garin na Minna, inda ake zargin 'yan dabar sun tare telan mai suna Murtala Hassan a daren Lahadin nan yayin da yake kan hanyarsa ta dawowa gida daga shagon ɗinki, inda ake zargin 'yan daban sun hallaka shi bayan yi masa ƙwace. Kawo yanzu dai tuni jami'an tsaron yankin suka baza komarsu domin kamo waɗanda ke da hannu cikin aika-aikar. To, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Fatima Alƙasim Nurainu Gwammaja a Taskar Labarai.
To a nan kuma kasancewar yawaitar ƙorafe-ƙorafe da wasu cikin mata kan yi cewa mazajensu na cika cikinsu a gidajen abinci da ke titunan jihar Kano, ta sa wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta haɗa mana wannan rahoto.
Batun na yawaitar gidajen abinci barkatai a manya da ƙananan titunan jihar Kano na nema ya zama ruwan dare, duba da yadda magidanta da yawa ke raba dare a guraren cin abincin. Sai dai kuma wani abin takaici shine matan aure da yawa, ciki har da amare sabon aure, na kokawa kan yadda mazajensu kan ci abinci a waje maimakon dawowa su ci abincin da suka dafa.
Ba komai ba ne illa sakacin matan aure waɗanda suke da aure a kansu, ba ma iya samari ba, amma dai gaskiya dai yawanci dai mata ke sawa.
Yanayin kuma kin ga akwai gauraye da samarin da ba su da aure, mafi akasarin su in sun je gida ba su fiye samun abinci ba. Abinci kawai direct, ba sai tare da ya je gida yana faman wani bambami, yana wani ba a ajiye mu abinci.
A nasu ɓangaren kuma mazajen sun alakanta cin abincin da suke yi a waje da cewa wasu daga cikin matan ba su da tsafta, yayin da wasu kuma ake zargin cewa ba su iya girki ba.
Gaskiya gunda yake kawowa kamar kasuwa haka, Gun yawan cin abinci a gurin yawa.
Kamar mu misali a nan Kano, ni a iya tunanina, saboda muna da yawan al'umma, akwai baƙi da suke zuwa, suke higuwa, suke kasuwanci, to wannan ma yana kawo dalilin da sa wuraren cin abinci suna yawan ƙaruwa.
To dama dai gyara kayanka dai ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, gyara kayanka dai baya taɓa zama sauke mu raba. Cikin rahotonmu na saƙonnin da ku masu saurare kuka turo mana, wakiliyar Taska Yusra Baffa Shu'aibu na ɗauke da saƙonnin da ku masu saurare kuka turo mana.
Saƙonmu na farko ya fito ne daga Sha'ibu Ango Daho da kuma Inyas Mai Gida Gyaranya da Jilani Muhammad Ibrahim Jilani. Dukkaninsu saƙon fatan alkhairi suka turo mana, mun gani muna godiya. Shi ma dai saƙon Nura Ayuba da na Mubarak Isyaku da na Usman Alhassan Ilaisha da na Honorable Nazir Sani Tsowa ɗan Dalama da Kabiru Rabo Tumo Kebi da Ishaq Z Ash Durmawa da Jamilu Rabi'u, sai kuma Sultan Yahuza Gagarawa Dawakin Kudu. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi mana, su ma dai mun gani muna godiya. Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Yusra Baffa Shu'aibu a Taskar Labarai.
To Yusra, Allah ya bar zumunci. Da wannan ne kuma Taska ke gayyatar ɗaukacin masu saurarenta zuwa wani taro da za a gudanar a gobe Talata da misalin ƙarfe 2 a gidan rediyon Bello Ɗandago, inda za a karɓi shawarwari kan yadda za a ciyar da wannan shiri na Taska gaba, musamman a shekara ta 2025 mai kamawa. Kafin mu karkare shirin, Taska na yi wa Hajara Attahir Jibril ta'aziyar rasuwar kakarta da kuma Abdulhamid Mu'azu Suleiman, wanda shi ma ya rasa mahaifiyarsa, da fatan Allah ya gafarta musu, ya yi musu rahama, ya kuma sa aljanna makoma. Sai takardar wata baiwar Allah da ke neman tallafin ku bayan Allah da kuɗi ₦376,000 domin dai a yi mata aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano bisa lalurar da ke damunta, wanda kuma ta ce ba ta da hali, da fatan al'umma za a tallafa. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.